Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 79. Han bayan la'asar Khalisat na kwance a ɗakin Safiya, gaba ɗaya mood ɗinta a jagule yake. Sai juye-juye take akan gado. Gashi Hassanan jikinta a sanye da abin da ya faru da safe. Duk inda ta so ta kauda tunanin da kwakwalwarta, hakan ya ci tara. Dan duk bayan mintuna kaɗan abin da ya faru sai ya faɗo mata a rai. Ta ji kamar yana faruwa a lokacin. Har yanzu tana jin hannunsa inda yake yawo a ƙirjinta. Tana kuma jin yadda numfashinsa yake fita da sauri da sauri. Wani lokacin kuma ta ji kamar bakinsa na wuyanta. Don har sai ta kai hannu ta shafa wuyanta jifa-jifa. Safiya ta idar da sallah ta juya tana kallon ta ce, "Lokacin sallah fa ya wuce, madam." Kalisa daidai shiru don kuma magana ta ƙi da Safiya. A hankali ta sauka daga saman gadon. Tana babban ɗaki za ta yi alwala. Safiya ta bi ta da kallo. Ta girgiza kai tana ɗan murmushi. Daidai nan wayarta ta fara ringing, ta ɗau wayar. Ganin AJ ne ta miƙe ta fita daga ɗakin. A falo da picking call ɗin nasa, ‘'yan maganganu suka yi, sannan ta fita can waje gaban apartment ɗinsu. Ta gansa yayi parking yana jiranta. Ta ƙarasa kusa da motar, ya miƙa mata makullin hannunsa ta amsa, sannan ya ja motarsa ya wuce. Sosai Kalisa ta ji daɗi bayan da Safiya ke sanar mata ai kamar akwai spare key ɗin apartment ɗinta da housemate ya taɓa bata da daɗewa ta ajiye. Kalisa ta ce, "Don Allah kawo in ga ko shi ne, ko dai key ɗin tsohon apartment ɗin mu ne." Safiya ta miƙe ta buɗe wani jaka, ta ciro makullin da AJ ya kawo, ta nuna ma Khalisat. Ta ce, "Duba ki ga, ban san ko na tsohon apartment ɗin ba ne." Khalisat ta ware ido ta amshi makullin ta ce, "Ai ko na sabon apartment ɗin ne wallahi, amma na ji daɗi sosai. Bari in tashi to in tafi apartment ɗin, dama na gaji." Safiya ta ce, "To wai ki da kika baro a can gidan fa?" Khalisat ta haɗe rai ta ce, "Ban maganar dan Allah." Safiya ta ce, "To amma ki jira mu ci abinci, dan na san ko kin koma ba abincin zaki ci ba." Daga haka Safiya ta fita daga ɗakin. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta ta dawo da plate ɗin shinkafa, sai robobin drinks guda biyu, na zoɓo da wani mai kamar kunun aya. Safiya ta ce, "Zan sha zoɓon, ke ki sha wannan." Khalisat bata ce mata komai ba, ta fara cin abincin a hankali, duk da bata da appetite kwata-kwata. Kaɗan ta ci ta ajiye cokalin, za ta ɗau ruwa ta sha, Safiya ta yi saurin cewa, "To baki sha drink ɗin ba ai." Kalisa ta kalli robar drink ɗin ta ce, "Maman Aslam ce ta yi?" Safiya ta ce, "Eh mana. Kin san lokacin tana Najeriya shi take siyarwa a online. Manyan mutane ke siyan natural drink ɗinta. A nan ma ana saka oda." Kalisa ta buɗe ta sha kaɗan dan da ji ɗanɗanonsa. Can ta kalli Safiya ta ce, "Kamar ba kunun aya ba ai." Safiya ta ce, "Haɗa-haɗin kayayyaki ne, amma kunun aya ake ce masa. Sai kin ci gaba da sha zaki ga ya mafi kunun ayan daɗi da garɗi. Shigen tsada fa gare sa, shi saka na ɗauko ɗaya kawai, kar gobe ta kulle fridge ɗinta." Kalisa ta ci gaba da sha don yana da zaƙi sosai. Bayan ta sha ya wuce rabi, ta ajiye sauran. Safiya ta haɗe ta ce, "To waye zai shanye wannan ɗin da kika rage? Salon ta kullace ne in ta ga na ɗaukan mata abu ba mu shanye ba." Kalisa ta ɗau sauran ta shanye don ba ta son jarabar Sofi. Bayan ta ajiye empty goran, ta miƙe ta fara shirin tafiya apartment ɗinta. Tunda Kalisa ta isa gida take kwance akan three-seater a falo, tana jin jikinta duk a mace. Mutuwar jikin da take ji har yafi wanda ta wuni tana ji yau. Ta ma rasa yanayin da take ji a jikinta, kankace mai ta dawo kamar mara lafiya. Wajen ƙarfe 7:30 ta miƙe zaune da kyar, a ranta tana addu'a Allah ya sa akwai pad a gidan, saboda tana tsammanin period ɗinta ne ya zo. Tashi dai tana tafiya a hankali ta wuce sama zuwa ɗakinta. Ta ciro pack ɗin pad a cikin kayanta. Ta ɗau ɗaya ta shiga ban ɗaki. Bayan ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta fito. Ta saka doguwar riga, ta ɗau hijab ɗinta a cikin press, sannan ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah. Tana idarwa ta kwanta akan dadduma ta limshe ido. Washe gari aka Kalisa ta yi a sama tana bacci, dan daren jiya bata yi wani bacci isasshe ba. Da yamma bayan ta yi wanka ta yi sallar la'asar, tana kicin tana dafa tea, ta ji kamar an buɗe ƙofar apartment ɗinta. Sosai gabanta ya faɗi, ta juya da sauri tana kallon ƙofar kicin ɗin. Duk da ba ganin wanda ya shigo falon za ta yi ba. A hankali ta kashe gas, ta koma gefe ta tsaya. Ta ki fita daga kicin ɗin duk da hijab ɗin da ta yi sallah ne a jikinta har sannan. Tana ta tsaye har na minti 10, daga ƙarshe ta riƙe ta leƙa falon. Yana zaune akan kujera ya saka face cap, idansa sanye da black glasses, ya yi keeping serious face. Sosai ta ji gabanta ya faɗi, ta koma kicin ɗin da sauri ta jingina da jikin cabinet kamar za ta yi kuka. Har cikin ranta ta je tana tsoronsa kuma yanzu. Ta ƙara tsayuwar minti 5 a kicin ɗin kafin ta yi ƙarfin halin fitowa, ko ta kan shayin ta bata bi ba, don har ta ji shayin ya fita a ranta. Ko da wasa bata yadda ta kalli inda yake zaune ba, kanta a ƙasa tana stairs, tana tafiya a hankali zuciyar tana bugawa. Ya bi ta da kallon gefen ido ta cikin glasses ɗinsa ba tare da ya juya kansa ba. Sai da ya ga za ta haura stairs ya ce, "Ke." Cik ta tsaya jin da kake murya da ya amfani da ita. Sai kuma ta juya kamar munafuka ta ɗan kalle sa. Lokaci ɗaya ta yi saurin sunkuyar da kanta tana wasa da hijab ɗin jikinta.
Duk da ba ganin idansa take ba, amma wani irin kunya ta ji take ji. Bayan wasu 'yan mintuna ya miƙe ya nuna mata ƙofar fita daga apartment ɗin. A hankali ya ce, "Mu je." Bata san sanda ta sake kallonsa da sauri ba, gabanta yana faɗuwa. Sai kuma ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai wallahi na fi son apartment ɗin nan, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni, please. Sati na sama za mu fara exam. Ina so in dinga karatu na a nan cikin nutsuwa, na fi gane karatun a gidan nan." Ya haɗe rai ya ce, "Fita mu je na ce ko?" Hawayen da ke makale a idon ta suka zubo, cikin rawan murya ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni." Tsorata ta yi saboda tsawon da ya daka mata yana nuna mata ƙofar fita daga apartment ɗin. Bata sake musa masa ba, tana goge hawayen idonta, jikinta yana rawa tana ƙofar fita daga apartment ɗin. Ya bi bayanta. Har sau koma can gidan hawaye take yi, sosai hankalin da ke a tashe. Dan ji ta tamkar da wani wanda bata sani ba take tare. A hankali take haurawa sama tana goge hawayen da yake tsaya mata bayan sun shiga gidan. Tana jin yana biye da ita a baya, amma ta ƙi yadda ta juya saboda tsoro. Za ta shiga ɗakin da take zama ta ji muryarsa ya ce, "Miƙe." Sai ya sannan ta juya ta kalle sa. Har lokacin ya ƙi cire gilas ɗin idonsa da face cap. Kuma kallon ta yake directly a cikin idanunta, baya ko kiftawa. Kamar ta sani ta sunkuyar da kanta, a hankali ya ce, "Ba kya jin Turanci ne?" Juyawa ta ci gaba da tafiya a hankali, ta miƙe corridor ɗin kamar yadda ya ce. Kawai ta ga ya wuce ta, sannan ya knocking ƙofar wani ɗaki ya sallama. Bayan wasu 'yan sakanni ya cire face cap ɗinsa da glass ɗin idonsa. Ba tare da ya bari sun haɗa ido da Khalisat ba, ya buɗe ƙofar ya shiga ciki, ya bar ƙofa a buɗe. Khalisat da gaban da yake faɗuwa tana tunanin waye a cikin ɗakin. Ta ɗan leƙa cikin ɗakin kafin ta shiga. Wani ƙara ta tana zaro ido cike da farin cikin ganin Anti Farida zaune a cikin ɗakin. Bata san sanda ta nufe ta da gudu ba, ta tafi ta faɗa kanta ta kankame ta. Tsabon farin ciki Khalisat kawai fashewa ta da kuka, don bata taɓa zaton ganin Anti Farida a Maryland ba. Ta zata mafarki take yi, ta ƙara rungume ta, murya tana rawa ta ce, "Wayyo anti, ba ki gaya min zaki zo ba ai." Anti Farida ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai na sa Junaid ya gaya miki." Ita dai Khalisat bata ce komai ba, tana hawayen farin cikin ganin ƙanwar ummanta. Tuni AJ ya fita ya bar ɗakin. Anti Farida na kallon ta ce, "Ya karatun?" A hankali Khalisat ta ce, "Alhamdulillah. Za mu fara jarabawa sati na sama insha Allah, anti." Anti Farida ta ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya baku nasara." Cike da shagwaba Khalisat ta ce, "Anti, ina ummata da baba hadda ni ne?" Anti Farida ta ce, "Duk suna gaishe ki, Khalisat." Ta gyara zama ta ce, "Amma yaushe kika zo? Yau ko jiya? Kuma na ganki gaba ɗaya a galabaice, ko dai gajiyan hanyar ne?" Anti Farida ta ce, "Ɗazu da rana ya ɗauko ni a airport. Dama dole akwai gajiya mana." Khalisat ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Anti, na ji daɗin ganin ki sosai." Anti Farida na kallon ta ce, "Ba kya cin abinci ne kika rame?" Khalisat ta marere ce ta ce, "Karatun final exam fa muke yi." Anti Farida ta ce, "Haka ne. Allah ya baku sa'a." Sosai daga Khalisat ta ƙara kyau, fatar ta sai wani sheƙi yake yi, amma kuma ta rame. Abincin da AJ ya siyo ma Anti Farida, ta ɗau ɗaya a ciki ta fara ci. Dan abinci kala huɗu ya yi ordering mata daban-daban. Anti Farida dai sai binta da kallo take yi. Har aka yi magariba Khalisat ta ƙi barin ɗakin, sai labari take yi ma Anti Farida. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki, dan ma dai ta ga Anti Farida kamar ba ta son magana, dan sama-sama take amsa ta. Kawai dai tunanin ko saboda gajiyan hanya ne. Ɗakin da ta tafi za ta ɗauko extra dadduma ta kai ɗakin da Anti Farida ta sauka. Tana shiga ɗakin ta ga wayarta a saman gado a ajiye. Ɗaukar wayar ta tana tura baki, ta duba ko ya fashe, ta ga ba abin da ya yi. Namban Safiya ta yi dialing, babu ɓata lokaci ta ɗaga. Cike da murna Khalisat ke sanar mata da zuwan Anti Farida. Duk da Safiya ta san Anti Farida na hanya dama. Amma sai dai kamar bata sani ba ta ce, "Ke haba dai, da gaske Anti Farida ta zo?" Cike da murna Khalisat ta ce, "Wallahi in gaya miki." Safiya ta ce, "Ai ko gobe da safe ina nan zuwa gida. Anti Farida a Maryland? Lalle mun yi babbar baƙuwa. Zan mata girki ko in tafi mata da shi gobe." Khalisat na murmushi ta ce, "To, sai kin zo gobe. Ki zo da wuri please." Safiya ta ce, "Insha Allah kuwa." A haka Lisa ta katse wayar, ta fita daga ɗakin tana riƙe da dadduma. Ido huɗu suka yi da AJ ya taho daga faɗinsa. Ta haɗe ta wani cuno baki kamar ba ita take murmushi ba. Ta juya ta yi tafiyar ta ɗakin da Anti Farida take, ya bi ta da kallo. Ƙarfe 9:30 na dare, Anti Farida ta kalli Khalisat da ke zaune kusa da ita, tana danna wayarta. Ta ce, "Ki tashi ki tafi, sai da safe, ni kwanciya zan yi." Khalisat ta ajiye wayar hannunta tana kallon ta da mamaki ta ce, "Anti, in tafi kuma? Nan zan kwana ai mu yi hira." Anti Farida ta haɗe ta ce, "Hiran uba me zaki min?" Ganin babu wasa a tattare da ita yasa Khalisat ta miƙe a sanyaye, ta yi mata sai da safe, tana tafiya a hankali ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin. Hawaye ta ji ya cika idanta. Tun zuwan Anti Farida ta ga ta ƙi sakan mata fuska, har tana tunanin ko duk gajiya hanya ce.
Magana ma sama-sama kawai take yi mata. Haka nan Kalisa ta koma ɗakinta cikin sanyin jiki ta kwanta ta yi lamo akan bulo. Washe gari da asuba Kalisa ta shiga gaida Anti Farida. Anti Farida ta amsa gaisuwarta. Kalisa na wasa da hijab ɗin jikinta ta ce, "Ya gajiyan hanya, anti?" Anti Farida ta ce, "Lafiya lau." Kwanciya Anti Farida ta yi, dan dama zaune take saman dadduma tana azkar. Bayan wasu 'yan mintuna Kalisa ta miƙe a hankali, ta fita daga ɗakin ta koma ɗakinta. Zauna ta yi a gefen gado ta fara tunanin ko dai AJ ya ce mata ta yi masa wani abin ne, bayan babu abin da ta taɓa yi masa tun da take. Hawaye ya cika idon ta kwanta a gefen gado tana goge hawaye. Bata koma bacci ba har ƙarfe 8, sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ta fito ta shirya ta ɗau hularta ta saka. Sannan ta sauka downstairs za ta shiga kicin ta ɗora breakfast. Zaune ta tarar da AJ da Anti Farida suna zaune a falo suna hira. Tana haɗa ido da shi ta wani harare sa. Fuska ɗaure ta wuce kicin. Shi dai ya ci gaba da maganar da yake yi da Anti Farida. Har aka yi azahar, Anti Farida bata yi wani hira da Khalisar ba. Sai ma voice note da take ta yi wa Umma suna hira. Duk jikin Kalisa ta yi sanyi, don har ta gama yankewa akwai abin da AJ ya gaya mata. Wani azababban haushinsa ta dinga ji a ranta. Tana kicin tana duba abincin da ta dora wajen ƙarfe 2. Safiya ta shigo kicin ɗin da warmers ɗin abinci a hannunta. Tana washe baki ta ce, "Su Kalisa ta yau a kicin ga kamshi duk ya cika gidan nan." Sai fa Anti Farida ta yi zaton cikin lumana kuke a gidan nan, ke da AJ. Sai ka ce girki kika saba yi a gidan. Ita dai Khalisat bata ce komai ba, ta mishi warmers ɗin hannunta ɗaya ta ajiye. Safiya na kallon ta ganin mood ɗin da ta ce, "Lafiya? Ya na ganki haka? Me ya faru?" Cikin rawar murya Kalisa ta ce, "Wallahi ban taɓa ganin azzalimi kamar mutumin nan ba, Sofi. Gashi nan ban san me da me ya je ga Anti Farida ba, dan tunda ta zo ta ki sakan min fuska. Alhalin shi tana ta yin hira da shi. Ni ko da kyar take amsa min magana idan na yi mata. Shi bayan iskancin dama har da gulmai iya ban sani ba." Safiya ta buɗe baki ta ce, "Kai haba. To ke baki tambaye ta me saka take amsa miki haka ba?" Kalisa ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ta ki kula ni mu yi hira tun jiya. Alhalin shi sosai take magana da shi har da dariya. Wallahi na san sharri kawai ya laƙa min a wajenta. Dama makiri ne shi, ashe ban sani ba." Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amma anya ku AJ na da wannan lokacin Khalisat? Yaushe zai je ce masa aikin hana sa haƙƙinsa?" Khalisat ta mata wani kallo ta tsuke fuska. Safiya ta rufe bakinta da hannunta da sauri ta ce, "Au, to, cewa zan yaushe zai ce musu ba kwa zaune lafiya, bayan magana ma sai ya ga dama yake ma mutum. Ke ma kin san ba shi da wannan lokacin, sai dai ki masa share. Mutumin da ko magana ma sai ya so yake yi. Ni dai bari in je in same ta. Allah ya sa kan laifinki ya shafe ni. Bari ta ban mata da shinkafar sai ki taho da miya." Daga haka Safiya ta fita daga kicin din, sai kuma ta dawo da sauri ta ce, "Ɗakin ki ta sauka?" Kalisa ta goge hawayen da yake makala idan ta girgiza mata kai, sannan ta mata kwatancen ɗakin da Anti Farida ta sauka. Safiya ta fita daga kicin din ta wuce sama. A stairs suka haɗu da AJ, ta gaishe sa ya amsa, sannan ta wuce sama. Da fara Anti Farida ta yi wa Safiya maraba. Safiya na murmushi ta ce, "Kin sha hanya anti, ya gajiya?" Anti Farida ta ce, "Alhamdulillah. Ya mutanen gidan naku?" Safiya ta ce, "Lafiya lau wallahi. Ya su Umma da Nene?" Anti Farida ta ce, "Umma suna gaishe ku gaba ɗaya." Safiya ta ce, "Ai mun kusa gamawa da Maryland, insha Allah mu koma gida." Anti Farida ta ce, "Allah ya ba ku sa'a, Safiya." Safiya ta ce, "Amin anti." Anti Farida ta sauke ajiyar zuciya tana kallon ta ce, "Tunda muka yi chatting da ke 'yan kwanakin baya Safiya, hankali na ya ki kwanciya har yanzu. Dama kuma Junaid yana ta so in zo Maryland tun bayan sun dawo babu daɗewa. Amma na ƙi saboda na ga kamar yayi wuri ashe na zo. Wannan abin da kika ga min ya saka na yadda na taho yanzu. Ashe dama abin da Kalisa take yi kenan, Safiya. Me saka tun da kika fahimci hakan baki gaya min da wuri ba?" Safiya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Anti, ai ina ta kallon ko za ta canja ne, amma sai na ga abin nata gaba yake yi. Ga kuma chatting da na ga tana yi da Jawad. Na yi iya bakin ƙoƙari na in saka ta a hanya ta ƙi. Kuma kin santa da taurin kai." Cike da takaici Anti Farida ta ce, "Dan ba ta da kunya hafa message ta yi min bayan mun yi magana da ke da kwana ɗaya. Wai in tura mata lambar Jawad za ta gaisa da shi a WhatsApp. Wai in tura mata lambar Jawad za ta gaisa da shi a WhatsApp, ta rasa lambar sa. Da baki min magana ba zan kawo komai a raina ba, zan tura mata. Kuma ko da baki riga kin yi min magana ba, ni ma zan ga ai ne da kamata ta tambayi lambar Jawad ba ni ba. Yanzu abin kunya Kalisa take son ja mana a idan duniya, kamar ban ba ta ilimin addini ba. Allah ya rufa mana asiri tana neman tona mana." Safiya ta ce, "Amma dai baki gaya wa Umma wannan maganar ba ko anti?" Anti Farida ta ce, "Ban gaya mata ba, dan za ta shiga damuwa ne sosai." Safiya ta ce, "To, Allah ya sa komai ya canza a dalilin zuwanki. Amma kam Kalisa ta yi nisa ba ta jin kira. Kuma fa duk da haka AJ bai fasa mata duk abin da ya kamata ba, dan ya tabbatar ba ta da matsalar komai a ƙasar nan." Anti Farida ta ce, "Tsinuwa Allah take kwasan makanta. Kuma idan ba ta yi hankali ba tun ba a je ko ina ba za ta gane kwaranta. Duka daga shekarunta nawa da ta san salon shedanci haka?"
Wato rayuwar da ta yi da Abdul bata ɗau darasin komai ba, sai ma dodewa da kwakwalwarta ta ƙara yi ko? Safiya ta ce, "Yanzu da na shiga kicin take yi min kuka, wai tikin da aka yi AJ ya laƙa mata sharra a wajenki. Wai tunda kika zo kin ki kula da. Wai in ta yi miki magana ma da kyar ke amsa ta. Ni dai anti kawai ki nuna mata kamar ba komai. Sai ki sata hanya kawai. Idan ba haka ba za ta sake kullata AJ ne." Shigo Kalisa ɗakin ya sa Safiya ta gyara zama tana murmushi. Ta ce, "Allah sarki. Amma dai kina nan har mu gama exam ko, anti? Nan da kwanaki kaɗan za mu fara jarabawan." Anti Farida ta ce, "A'a gaskiya. Ina ne ina zama har ku gama exams? ‘Yan kwanaki zan yi in koma in Allah ya yarda." Kalisa ta ajiyewa masu ɗin miya da ke hannunta, sannan ta juya ta fita daga ɗakin, fuskar ta babu walwala. Falon ta sauka, suka sake haɗa ido da AJ da ke zaune a falon yana shan fruit. Ta zabga masa wata uwa harara, kamar yadda ta yi sanda za ta wuce sama ta kai kulan miya. Miƙewa ya fuskar sa a murtuke, tana ganin haka ta juya da gudu ta koma sama. Bayan tafiyar Safiya da yamma, Anti Farida ta sa Kalisa ta ɗauko mata madara da kwaf a kicin. Tunda Safiya ta bar gidan, sai sannan Anti Farida ta yi mata magana. Ta tafi kicin ta ɗauko mata madaran da kwaf, ta kawo mata. Tana kallon ta cikin sanyin murya ta ce, "Anti, shayi zaki sha in ɗauko miki Milo?" Ba tare da Anti Farida ta kalle ta ba ta ce, "Haka na ce miki?" Kalisa dai tana zaune tana kallon abubuwan da Anti Farida ke cirowa can ƙasan akwatinta. Har ta gama fiddo su. Kau da kai Kalisa ta yi, can ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Anti Farida ta ce, "Ina zaki?" A hankali Kalisa ta ce, "Dama gyara kaya nake a ɗakina." Anti Farida ta ce, "Dawo ki zauna." Ba musu ta dawo ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya Anti Farida take haɗa mata magungunan da ta ciro a akwatin tana bata. Ita dai sai dai ta amsa ta sha, don bata ga alamar wasa a fuskar Anti Farida ba, balle har ta ce a'a. Amma a ranta ta kai shi take, me yasa ba ga kayan a airport sanda ta shigo ƙasar ba? A haka ta gama shan magungunan matan, fuskar ta babu walwala. Ta miƙe ta fice daga ɗakin ta koma nata ɗakin. Kalisa na ta kwance a ɗakin har kusan ƙarfe 7, tun bayan da ta ga Anti Farida zaune a downstairs da AJ suna hira wajen ƙarfe 5. Bayan haka gaba ɗaya yanayinta ya canja, kamar da yadda ta ji shekaran jiya. Gaba ɗaya ta ji ta kasa nutsuwa. Tana jin wani irin feeling. Har fruit salad ya haɗa ma Anti Farida, amma ta ji ba ta da ƙarfin zuwa ta yi mata. Bayan ta idar da magariba tana sanye da hijab ɗinta a ƙasa, tana tafiya a hankali ta tafi ɗakin da Anti Farida take. Zaune ta same ta akan dadduma ta idar da sallah ita ma. Ta ga har AJ ya mata oda ɗin abinci. Gefen kujerar ɗakin ta zauna a hankali ta ce, "Anti, a kawo miki fruit ne?" Anti Farida ta ce, "A'a, cup zaki ɗauko min a kicin." Kalisa ta miƙe ta fita daga ɗakin ta sauka downstairs. Tana shiga kicin ɗin ta ga AJ a tsaye yana haɗa kofi. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ɗauka ɗin da za ta ɗauka tana bugo ba, ya bi ta da kallon gefen ido. Tunda Kalisa ta ga Anti Farida wani maganin matan za ta bata, ta haɗe rai. Sai kuma ta juya za ta fita. Anti Farida ta ce, "Gidan uwar wa zaki?" Ta juyo kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa anti zuciyata tashi take yi tun ɗazu." Anti Farida ta ce, "Ya fiffike zuciyar. Dalla zo ki amsa, gandalalliya kawai." Kalisa ta tafi ta zauna ta amshi kwaf ɗin, hawaye har ya cika idanta. Bayan na kwaf ɗin, Anti Farida sai da ta ƙara mata wani daban. Tun a nan ta fara jin wani iri a jikinta. Ƙarfe 9:30 Kalisa ta shigo wajen Anti Farida, tana sanye da hijab a ƙasa. Za ta yi mata sai da safe. Kana kallon ta za ka yi tunanin bacci ne a idanunta, nan ko ba baccin take ji ba. Anti Farida ta ce, "Kin ci abincin ne?" A hankali Kalisa ta gyaɗa kai ta ce, "Na ci." Anti Farida ta ce, "To ga fruit." Ta girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi." Anti Farida ta nuna mata ledan da ke kusa da akwatin ta ce, "Hajiya Zaliha ta ba da a kawo miki saƙon can." Kalisa ta ƙarasa wajen, ta duka za ta ɗau ledan, ta ji sallaman AJ bakin ƙofar ɗakin. Kawai ji ta gabanta ya faɗi, ga wani tashi da tsika jikinta yake yi. Ya ƙaraso cikin ɗakin bayan Anti Farida ta amsa sallamarsa. Ya ce, "Sai da safe anti, da fatan ba kya buƙatar komai." Anti Farida ta ce, "A'a, ba abin da nake buƙata Junaid. Allah ya tashe mu lafiya." Ya ce, "Amin." Juyawa ya fita daga ɗakin, sai sannan Kalisa ta ɗago ta koma ta zauna inda take zaune. A hankali take buɗe ledan, ta ga haɗaɗɗun turarruka ne na humra da oil perfumes. Tun bata buɗe ba ƙamshin ya gama gauraye ko ina na ɗakin. Dama tun safe take jin wani ƙamshi a ɗakin. Ashe waɗannan turarrukan ne suka cika ko ina. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na gode sosai. Zan mata godiya ta WhatsApp. Muna chatting lokaci zuwa lokaci da ita." Mai da turarrukan ta cikin leda za ta miƙe. Anti Farida da ke kallon ta ce, "Ba ɓangaren mijinki zaki ba? Sai ki shafa turaren ai." Nan da nan ɗan fara'an da yake fuskar Kalisa ta ya ɓace. Ta ɗan kalli Anti Farida da ke kallanta. Hakan ya saka ta buɗe turaren ta shafa kaɗan a hannu ta goga a hijab ɗinta. Anti Farida ta ce, "Dama an ce miki na kaya ne ko baki da hankali ne?" Kalisa dai bata ce komai ba. Anti Farida ta ce, "Cire hijab ɗin." Ba musu ta cire hijab ɗin.
Doguwar rigar bacci ne a jikinta da ya wuce gwiwa. Sannan babu inda za ta je sai ɗakinta, ta shafa turarrukan sosai a jikinta, sannan ta maida hijab ɗinta. Bata ƙara minti 5 a ɗakin ba, ta yi ma Anti Farida sai da safe. Ta kuma ɗakin da take ta cire hijab ɗinta, ta kwanta bayan ta ƙara AC ɗin ɗakin. Don ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta, kuma har yafi wanda take ji ɗazu. Khalisat na kwance wajen ƙarfe 11 ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta. Sosai ta ji gabanta ya faɗi, amma ta ƙi juyawa ta ga wanda ya buɗe ƙofar, saboda ta juya wa ƙofar baya. Gabanta ya ringa faɗuwa bayan ta yi tunanin ko AJ ne. Cin an kulle ƙofar ya saka ta juya da sauri. Anti Farida ta gani, hakan ya saka ta miƙe zaune tana gyara hular kanta, ta sunkuyar da kai. Anti Farida ta nufe ta tana kallon ta cikin nutsuwa, ta kwantar da murya ta ce, "Khalisat, ki gaya min menene matsalar ki da Junaid? Kar ki ɓoye min komai, ki gaya min gaskiya." Khalisat dai ta ƙi dago kanta ta yi shiru. Anti Farida ta ce, "Ina sauraron ki, daughter. Ko kina da wanda zaki gaya wa matsalar ki da ya wuce Umma ko ni?" Hawaye cika idon Khalisat, cikin sanyin murya ta ce, "To anti, ai ni ban ce ina son sa ba aka aura min shi fa." A hankali Anti Farida ta ce, "To shi cewa yana son ki da aka aura masa ke, Khalisat?" Shi ma ai bai ce yana so ba. Khalisat na goge idonta ta ce, "To tunda ba ma son juna ba sai ya rabu da ni ba. Ni kallon yaya da kuma friend ɗina kawai nake yi masa." Still tana magana a hankali Anti Farida ta ce, "Idan ya rabu da ke kuma sai a yi yaya kenan, Khalisat?" A hankali ta ce, "Sai in auri wanda nake so." Anti Farida ta gyaɗa kai, ta ƙara kwantar da murya ta ce, "To wane ne wanda yake son?" Hawaye sosai ke sauka a idon Khalisat, ta ƙi cewa komai. Anti Farida ta ce, "Jawad ko?" Khalisat ta fashe da kuka a hankali tana gyaɗa mata kai. Kawai jin saukan wani wawan mari ta yi a fuskarta. Bata gama dawowa daidai ba Anti Farida ta ƙara mata wani lafiyayyen marin. Gigicewa ta ta dafe dukkan kuncinta, ta fashe da kuka sosai. Za ta sauka da kan gadon ta ɗaya side ɗin Anti Farida ta finciko ta. Ta gwaɓe bakinta tana huci ta ce, "Mahaukaciyar banza kawai, shashasha gandalalliya wacce bata san ciwon kanta ba. Dama jira nake mu kai ƙarshen zancen kafin in ci ubanki. Mu za ki kunyata ki tozarta? Tarbiyyar da aka yi mai kenan a gida? To je ki auri Jawad ɗin dan ubanki, tunda ke karya ce mara zuciya wacce bata san darajar iyayenta ba balle nata. Banda kaddara ki yankin ga class ɗin Junaid kike tunani da har zaki ce ba kiya son sa? Uban me zai yi da ke banda shi ɗin mai tarbiyya ne ga ubansa? Wallahi yafi ƙarfin ki ta ko ina. Kuma auren ki da Junaid yayi babban taimako ne a gare ki da rufin asirin ki. Amma kike da shegen bakin da zaki buɗe ki ce ba kiya son auren sa. Ko Jawad ɗin ne mijinki ba zai taɓa iyawa da mugayen halayen ki ba. Yanda yake da zuciya haka. Ni yanzu na ma daina ganin laifin azabtar da ke da Abdul a gidansa. Dan Allah kaɗai ya san abin da kike masa lokacin. Dubar ki in gaya miki, takanas na shirya na taho America da lallasa ki. Kafin ki tona mana asiri gwara in karya ki. Muna zaune wata mata ta zo gida ta tada mana iska ta zayyano mana duk zaman da yake da mijinki. Na ce zan kuwa zo in gyara miki zama. Tunda shi Junaid din ya ki faɗa mana cin mutuncin da yake masa. Kuma in baki hankali ba kafin in bar ƙasar nan sai na yi miki shegin duka wallahi." Kuka kawai Kalisa take yi kamar an aiko ta, tana bubbuga kafa kamar wata 'yar yarinya. A fusace Anti Farida ta ce, "Oh, daman kuka kika samu?" Gunjaja ɗin laptop ɗinta ta nufa da sauri. Khalisat na ganin haka ta fice daga ɗakin da gudu, bata tsaya ko ina ba sai ɓangaren AJ. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 80. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.